Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Bayan Na Mutu na marubuciya Aisha Shafi'i. Wanda ni Abba Effects zan ka fara kawo muku shi a cikin wannan channel tamu ta Duniyar Hausa Novels. Kada dai ku manta, idan wannan shine zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode. Marubuciya Aisha Shafi'i ta fara ne da cewa, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, shimfiɗa. Rayuwa mecece ita? Na sha tambayar kaina hakan. Wannan lokacin da ke tsakanin haihuwa da mutuwa, lokacin da ruhi ke tare da gangar jiki, ko kuma lokacin da dukan wata halitta, walau ɗan adam, dabba ko tsirrai, ke iya numfashi. Dukan waɗannan bayanai ne na ma'anar rayuwa, amma wani ya taɓa faɗa min cewa rayuwa ita ce abin da yake faruwa a lokacin da ka shagala cikin harkokin gabanka. Ita ce dukan gwagwarmaya da ƙaddarar da ke samun bawa a tsakanin zamansa na duniya da mutuwa. Rayuwa ita ce lokacin da matsaloli suka sa ka kaucewa hanyar layin da zai kai ka ga nasararka. Sannan rayuwa ita ce ke ɗaukan ka daga cikin mafarkan da ka shirya a zuciyarka zuwa ƙaddarar da kake jira a zahiri. Amma ni a tawa fahimtar, zan iya fassara rayuwa da wannan motsin da ke gefen ƙirjinka na hagu. Wannan dukan da ke sawa ka riski abin da gobe ta tanadar, wannan bugawar da ke baka ƙwarin gwiwar fuskantar abubuwa, sannan wannan kiɗan da ke sawa ka samu fatan canji a rayuwarka. Bayan wannan ma'anar ta rayuwa, menene kuma dangi? Su waye su? Ka taɓa tunanin cewa dangi suna da muhimmanci a rayuwar kowane ɗan adam? Ka taɓa sanin cewa suna da damar da za su hargitsa su kuma ƙuntata rayuwarka ba tare da ka iya wani kataɓus ba? Sannan ka taɓa tunanin cewa dangi za su iya zama silar ajalinka? Sunana Fatima Bintu. Biyo ni in baka labarin ƙalubalen dangi har kuwa bayan na mutu. Allah ya sani ina son ki Fatima, muryarsa mai daɗi da zurfi ta faɗa. Na ƙara sunkuyar da kaina ƙasa sanda tarin kunya fal ta cika kumatuna, idanuna na kallon yatsuna da suka kasa tsayawa waje ɗaya saboda na san cewa idanunsa na kaina ta yadda koya na ɗago da nawa za su haɗe ne cikin nasa. Na san dukan halin da kike ciki kuma na san irin ra'ayinki da bambanta da namu. Na yi miki alkawarin zan tallafa miki ki cimma burinki an har kika bani dama. Ƙwalla ta cika idanuna a lokacin da na ja ka. Waɗannan kalmomin su na shafe tsawon shekaru 2 a rayuwata, ina fatan jin irin su daga bakin wani a cikin 'yan uwana, ko da kuwa mutum ɗaya ne da zan samu tallafi daga wajensa. Zuciyata ta ci gaba da bugawa da ƙarfin da ya sa na kasa gane a cikin zahiri nake koko a mafarki. Na kasa yarda cewa tsawon wannan lokacin abin da nake nema zai zo ya same ni a daidai wajen da ya tarwatsa rayuwata ta baya. Wajen da kullum nake ganin sa kamar kurkuku, saɓanin gida da aka san ɗan adam yana rayuwa cikin mutunci da girmamawa. Sai dai dama an ce dukkan nasara tana zuwa cike da ƙalubale da ke ƙara mana fahimtar wasu abubuwan. Kuma zamana a cikin gidan ya koya min tarin ilimin da ya sa na fahimci wani ɓangare mai duhu na rayuwa saɓanin wanda na taso a ciki. Na yi murmushi a hankali, zuciyata na fatan wannan ya zama mafarin wata sabuwar rayuwa da zan fuskanta. Ba zan takura ki ba, zan jira har zuwa lokacin da ya yi miki, ki bi tunaninki a natsa Fatima. Ya faɗa sanda shiru na ya yi tsawo, sai dai kuma zuciyata ta buga ta yadda muryarsa ta ambaci sunana a hankali. Na ji kamar zan iya narkewa a cikin gulbi. Ke? Na ji an daka min tsawa. Wata katuwar murya a gefe ta janyo ni daga cikin tunanina. Na zabura da sauri sanda atamfar rigar da nake wankewa ta subuce cikin botikin kafin ɗaga idona akan siffarsa. Ya yi sile. Me yake yi a nan?
Ya tambaya yana kallon botikin da ke gabana. Me? Na zata kana zaune lokacin da Hajiya ta jefo min tarin kayan wankinta da sanyin safiyar da ba kowa ya gama tashi ba ta ce in je in wanki. Na so a ce haka zan iya gaya masa ba tare da na jawo wa kaina wani abun ba, amma na ce mai kayan Hajiya nake wankewa, ba yadda na iya na amsa a hankali. To tana jiran kokonta in kin gama. Na gallarawa bayan sa rara sannan na janyo wata katuwar rigarta mai kama da buba akan yadda take matse ta in ta saka a jikinta. A shekarun ta ban taɓa ganin mace mai ƙiba irin kakata ba. A lokacin da nake matse kayan ina shanyawa, zuciyata ta shiga tunanin irin faɗan da zan sha, inda sai yanzu da na gama zan je in haɗa kokon. Allah ya so ta bi ba ta ji tausayi na da sassafen nan ta ce za ta haɗa nata da na jiyan sai in je in karɓa ina gama. Duk da cewa kuwa abin ya bani mamaki sanda ta tsaya ta yi min magana. A Bintu, kayan wa yake wankewa da sassafen nan? Kayan Hajiya ne, na amsa bayan na gaishe ta. Ta ɗan taɓe bakinta kaɗan, ai da an barki sai rana ta ɗaga sai ki, amma sanyin na haka kamar yaƙi. Dama na san za ta faɗa haka, saboda duk da cewar Hajiya surukarta ce, ba sa shiri ko kaɗan da ita akan wani dalili da ban san shi ba. Har ta yi gaba sai kuma ta juyo ta ce, kin haɗa mata kokon safen ne? Na ce a'a, sai na gama tukunna. Ta ce, to ai kya jawo kanki wani faɗan tunda kafin ki gama wannan wankin ai rana ta ɗaga. Je ki ki ɗauko filas ɗin nata sai na haɗa nawa da nata, in kin gama ki zo ki karɓa. Da murna ta lokacin na yi mata godiya sannan na koma ɓangaren Hajiya na ɗauko filas ɗin ba tare da kowa ya ganni ba. Ashe hakan shine mabuɗin ƙaddara ta. Kin gama duka? Hajiya ta tambaya a lokacin da na shiga cikin ɗakin. Tana manne a kan tabarmar kabarta da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin. Ina ƙarasa har na shanya. Ba kallon fuskar ta nake ba amma ina iya jiyo tasirin hararar da take aiko min a jikina. Na miƙa mata filas ɗin kokon da na karɓo daga wajen Antabi ba, amma bata karɓa ba. Sai ta nuna min ƙarshen tabarmarta da sandar dogarawarta kamar shi ɗin wani abin ƙyanƙyami ne ba sha za ta yi ba. A ina kika yi shanyar? Bayan ɗakin Anti Sadiya, na bata amsa. Kin ga ki tabbata ko ɗan kwali ɗaya bai faɗi ba, in ba haka ba sai kin sake wanke su wallahi. Ai Hajiya na ƙulle ƙasan su ta yadda iska ba za ta ɗiba ba. Daga yadda ta kalle ni na san ba haka ta so ji ba, amma duk da haka ta sake manna min wata rarar gargaɗin kafin ta kaɗa hannunta iska alamun sallama. Na miƙe hankali na nufi wani waje daga can ƙarshen ɗakin, wajen da ya zama makwanci da wajen zamana tun lokacin da ƙaddara ta jefo ni rayuwa cikin babban gida. Gidan da ke cike tab da tarin zuri'ata na dangin uba, tarin zuri'ar da ba sa taɓa jin ƙaina kuma ba sa ƙaunata a dalilin turbar da Hajiya ta ɗora su a kai tun farko na ƙin mahaifiyata da kuma ni da 'yar uwata da muke jininta. Mahaifina shine ɗa na shida a wajen Hajiya kuma yana da tarin ƙanne kusan bakwai a ƙasan shi. A lokacin rayuwarsa ya auri mata uku kuma yana da 'ya'ya takwas. Gwagwalami ita ce matarsa ta farko mai 'ya'ya shida, dukansu maza, ita ɗin 'yar uwarsa ce da ta zama 'yar ƙanwar Hajiya. Saboda haka da ita da 'ya'yanta su ne mafi soyuwa a cikin zuri'armu. Amma mahaifiyata ta kasance ɗiya ga 'yan gudun hijira, ba ta taɓa zama abu mai daraja ba a wajensu, duk kuwa da cewar sun san yarintarta don ta taso ne a gidan mai gari kasancewar iyayenta sun rasu tun tana yarinya, kuma sun san halinta na haƙuri da juriya don ba kowa ke iya rayuwa a gidan mai gari tare da azababbun mata da 'ya'yansa ba. Amma a lokacin da mahaifina ya nuna yana son aurenta, ba irin tashin hankalin da ba a yi ba akan zai auri wadda ba ta da asali, sai da mai gari ya sa baki tukunna sannan suka haƙura ba don son ransu ba. Bayan shekaru 3 da auren ne ya haifi yayata mai suna Maryam da muke kira da Mairo, sannan ni kuma na zo bayan wasu shekaru 3 a lokacin baba ya sake aure. Ya auro 'yar gidan wani attajiri a garin mai suna Saratu, mace mai tsananin kirki da ta karɓi innata da mu 'ya'yanta mu biyu ta riƙe mu. Don bayan mahaifinmu zan iya cewa duk ƙauyen babu wanda ke ƙaunar mu sama da ita. Mun yi zama na aminci tare da ita kafin ƙaddarar Mairo ta zo ta gifta. Lokacin da Mairo ta kammala karatunta na sakandare ne baba ya ce zai yi mata aure da ɗan gidan wansa Ibrahim.
Abin da ya haifar da rikici a cikin gidanmu da kuma babban gida a lokacin kenan. Su can babban gida suna faɗan ba su yarda da haɗin ba saboda shi Ibrahim ɗin yana da ɗan samunsa a lokacin. A cikin gidanmu kuma mama da Anti Saratu na rikicin lallashin Mairo akan ta yi wa baba biyayya. Don sanin kowa ne tana da wani saurayi da take matuƙar so wanda ba ɗan garinmu ba ne, aminin mahaifinsa ne kawai a garin yake zuwa wajensa, don haka ba wanda ya san asalinsa sosai. Sai dai alƙalami ya riga ya bushe akan abin da Ubangiji ya tanadar, don mai raba ta saurari shawarar kowa ba ta silale ta gudu tare da saurayin nata a wani dare. Ba irin nema da cikiyar da ba a yi ba a lokacin, har da aminin mahaifin saurayin sai da aka kulle a kotu, amma ba a same su ba. Dalilin da ya jawo mama na ciwon zuciya kenan wanda ya kai ta har kabarinta. Da a lokacin da abin ya faru sai ya zama kamar mai ta yi mata wanka da ruwan bakin fenti ne bayan ɗigon da ake ganinta da shi a baya. Bayan rasuwarta sai riƙona ya koma hannun Anti Saratu da tsawon shekaru 2 kafin hatsarin mota ya zama sanadin rasuwar babanmu. A lokacin ne kuma komai ya sake hargitsewa, aka raba gado, sannan aka raba ni da Anti Saratu don ba yadda ba ta yi akan a bata ni ba, amma Sadiya suka ƙi yarda. Wani zai ce suna so na da gaske ne a lokacin, wani zai ce suna ƙoƙarin kare 'yanci na ne na kar a kai ni inda za a dinga min kallon 'yar karo. Sannan wani zai ce musu suna za su nuna min tarin gata ne, saɓanin tilin bautar da na zo na tarar a gidan. Gwaggwalami da 'ya'yanta su suka ci gaba da zama a gidanmu da ke can bayan babban gida, saboda shi kansa gidan ma ya shiga cikin gadon 'ya'yanta maza, wanda ni nawa gadon ban ma san ina yake ba. Dawowa ta babban gida ya zama sanadiyar yankewar karatuna na boko da islamiyya, saboda Hajiya mai iko kaɗai a gidan a matsayinta na matar kakanmu guda ɗaya da ta rage ta ce mamana ma bata yi ko ɗaya daga karatun ba, don haka bata ga amfaninsa a kaina ba. Na yi kuka da jimami kamar an sake min sabuwar mutuwa a lokacin, don Allah ya sani ina matuƙar son makaranta amma ba yadda na iya. Haka na ci gaba da zama tsawon shekara 1.5, ba wanda ke koya min ko alif sai tarin bautar da nake yi safe da rana, wanda in na samu ɗan lokacin hutu ne kawai zaka gani zaune a can ƙuryar ɗaki, don kowace hajiya ta bata taɓa bari na na fita ba, sai in shafe wata guda a cikin gida. Daga inda nake zaune ina wannan tunanin, ina iya ganin yadda Hajiya take shan kokonta a hankali bayan ta zuba shi a kofin murfin filas ɗin. Ni ban san cewa da ta gama wani aiki ne zai biyo baya ba, don haka nake shingiɗa kaɗan na rufe idona, sannan tunanina na gangara akan mamallakin wannan muryar. Wannan sabuwar muryar da ta shigo cikin rayuwata a yanzu take shirin bani sabon fata irin wanda na daɗe ina saka mafarkansa a zuciyata. Sai dai ban yi nisa a tunanin ba wani irin tari mai ƙarfi ya sa na buɗe idanuna na kalli ɓangaren da sautin ya taho. Abin da na gani ya sa zuciyata ta buga sau uku da wani irin ƙarfi, sannan na ji jinin da ke jijiyoyina yana zugewa. Hajiya kwance a kan tabarmarta ta jiyo tana kallona cikin ido yayin da jikinta ke girgizawa da ƙarfi. Bakinta yana fitar da wani irin farin yawo mai kauri, sannan hannunta na hagu dunkule a kan ƙirjinta, ɗayan kuma yana baje a kan tabarma riƙe da kofin kokon nan. Na janyo dukkan ƙarfin jikina na miƙe da sauri na isa gare ta. "Hajiya, me ya same ki?" Shine tambayar da na. Muryata ta fito cikin rawa, idona yana kallonta tana ƙoƙarin buɗe bakinta, amma ba sautin da ya fito illa yawan yawun da ya ƙaru wajen fitowa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," na faɗa, ina rufe bakina da duka hannayena. Ƙarar bugun zuciyata kamar zai fito waje. Idanunta sai fayin ƙiftawa da budewa suke yi, ƙwalla na zararowa daga cikinsu, alamun tana cikin tsananin ciwo. "Hajiya, Hajiya," na shiga kiran sunanta da muryar da ba ta yi kama da ta ba, amma ba ta iya amsawa. Sai na miƙe da sauri na nufi ƙofa, amma wani tunani ya tsaida ni a daidai bakin ƙofar. Ina zan je? Wa zan kira? Me zan ce ya faru? Cewa kawai na buɗe idona na ganta haka, hankali ai ba zai ɗauka ba, ko kuma wani zai yarda da ni? Na jiyo na sake kallon ta, idanunta na kallon rufin ɗakin a yanzu, sannan fuskarta ta dashe. Me hakan yake nufi? Me ya faru kenan? Ko dai alamar? Sai kuma na saurin katse kaina, ban ƙarasa ba, zan kuma ba zan iya ƙarasawa ba. Na dawo da sauri na sake tsugunawa a gabanta, a daidai hakan kuma ƙarar shigowar ɓangaren ta cika kunnuwana.
Sai na kasa bambance ƙarar takun da na bugun zuciyata wanne ya fi fitowa fili. Numfashi na ya tsaya cak. Sanda murya ta yi magana daga bayan labulan. Assalamu alaikum, wannan 'yar tsohuwar tana nan? Shine abin da aka faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A zuciyata na yi niyyar faɗa amma sai na ji bakina ya furta hakan da ƙarfi. Ɗagewar labulan ɗakin ta nuna min fuskar su tar a cikin hasken safiyar. Salisu Awwal, Sile, Yakubu da kuma wani da ban san shi ba. A lokacin ne kuma na tuna da abin da Yaya Sule ya gaya mata jiya da daddare. Wato Salisu ya zo gari jiya, wataƙila gobe ma zai iya shigowa ya gaida ki. Sai ta yi dariya ta ce, ai kuwa ina maraba da mai gidana a lokacin take gaya mai. Me ya same ta? Me kika bata? Yaya Salisun da a lokaci ɗaya ya ƙaraso cikin ɗakin ya faɗa yana girgiza jikinta. Na rantse, na rantse da Allah ban sani ba, kawai buɗe ido ne na ga. Kamar yaya baki sani ba, tun yaushe take a haka? Yaya Awwal ya daka min tsawa wanda ta sa na zabura zan miƙe tsaye. Kawai kawai buɗe ido na ne na ganta na ba da amsa. Ku kama ta mu fita da ita, Yaya Sa'id ya katse ya katse. Suka cicciɓe ta gaba ɗayansu suka yi waje, ni kuma na ci gaba da zama a wajen ba tare da wani katabus ba, don dukan tunanina a lokacin ya tattara ne ya rataye a iska. Ba abin da nake iya yi sai kallon kofin kokon nan da kuma farin yawunta da ke zuba a ƙasa. Me kika bata? Kalaman Yayi Salisun suka dawo cikin kaina. Me kuwa na bata banda kokon nan? Dan in ba shi ba na san ba abin da ta ci sai goranta da ta ci da sanyin safiya. To amma ta yaya koko zai bata mata ciki haka? Kafin sake ƙoƙarin wani tunanin, muryoyi suka shiga bulbulowa cikin ɗakin, sannan wani hannu ya cakumo ni tauyar riga ta ya ɗago ni sama. Sanda sai na ga Anti Sadiya ce bayan tafal da mutane. Me ya faru? Me kika ba Hajiya? Na ce dan uwarki me kika bata? Na ce na rantse da Allah, wallahi Allah. Wani kyakkyawan mari mai zafi ya katse ni. Na ji zafinsa yana tafiya cikin kaina, sannan a lokaci ɗaya ya mai da gani na dishi-dishi. Na kifta idanu da ƙarfi amma ba abin da ya canja. Rantsuwa aka tambaye ki ki cewa aka yi, me kika zuba mata a cikin kokonta? Muryar Ramatu ta fito da wata siffa mai rawa. Kokonta su ma tunanin da suke kenan. Da sauri na ce wallahi ban sani ba, ba ni ma na haɗa kokon ba. An Habiba ce ta haɗa da nata, ta ce za ta taya ni da ta gani ina wanki ta ce. Kafin na karasa na ji an ce la ilaha illallah. Murya an Habiban daga cikin mutanen nan ta katse tawa. Yaushe na ganki a safiyar nan? Bayan tashi na kenan yanzu na ji ana hayaniya. Ko kuwa wani ya taɓa gani na ma na dama Hajiya koko a duk masu dama mata a cikin gidan nan. Ba aikin ki ba ne wannan? Mene muke a duniyar nan Bintu da za ki kira sunana a wannan lamarin? Sai kawai ta fashe da kuka. Wani irin sanyi ya shiga bin kowace jijiya ta jikina lokacin da na zara idona a kanta. Duk wata ma'ana ta mamaki ta burkita shine halin da nake ciki. Kafin yi wata magana kuma wani mari ya taho daga Anti Sadiya ya sake mai da ganin nawa dishi-dishi. Ke kaɗai ce kika tsana Hajiya a gidan nan Bintu, wa zai cutar da ita haka in ba ke ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta sake ni muka silale ƙasa tare. Amma Anti Zainab ta binciko ni kafin kai ƙasa. Na rantse da Allah in baki faɗa mana gaskiya ba sai na kashe ki a wajen nan. Ta faɗa sanda ta janyo sandan dokaran Hajiya ta shiga duka na ko ta ina. Zafin dukan farko ya ɗauke ni ya zagaya da ni cikin duniya, na biyu kuma ya dawo da ni cikin ɗakin. Kar ki yi magana, wallahi sai na kashe ki a ɗakin nan, ko da kuwa hakan shine abu na ƙarshe da zan yi. Ta sake faɗa cikin kuka kuma na tsinci muryoyi da yawa suna goyon bayanta. Anti Sadiya ba zato muryar Umar ta kwararo daga cikin ɗimbin mutanen da suka shaƙe ƙofar ɗakin. Hajiya ta mutu, ya faɗa cikin ihu. Ta mutu, ya sake faɗa sai dai wannan karan a hankali kamar cikin shashshekar kuka. A cikin shashshekar muryar tasa na hango yadda rayuwata take gangarawa cikin bala'i. A yanzu haka ƙarfe 8 na dare kenan, kusan awanni 9 kenan da suka shuɗe tun bayan da aka tabbatar da rasuwar Hajiya Balaraba. Sannan wani awanni 4 da gama jana'izar birne ta. Ta yaya ta mutu? An ce wai an saka guba mai ƙarfi ne a cikin kokonta wadda ta kashe ta cikin 'yan mintuna ƙalilan. Ta yaya hakan ya faru? Labari ya gama zagaye kewayen garin Makaf.
Cewa ni ce da alhakin kisan, tare da kawo wasu tarin dalilan da suka mai da labarin irin wanda hankali zai ɗauka. Ni kuma fa ina ƙulla a wani ɗaki na ɓangaren gidan yayin da zaman makokin ya ci gaba da gudana a can ɓangaren Hajiya. Sai dai kafin a kulle ni, su Yaya Salisu sun yi min ɗan banzan dukan da ya sa na fita daga hayyacina, kuma a cikin tarin jama'ar gidan kaf ba wanda ya yi yunƙurin ceto na in banda tururuwar 'yan kallon da aka samu waɗanda ke ƙara masa duka. Kawu Ibrahim wan babana shi kaɗai da ya shigo gidan ya taimake ni, ya riƙe bulalar daga hannun Yaya Salisu, sannan ya maska masa mari tare da faɗan cewa bai san ba shi da hankali ba sai a lokacin. Daga nan ya ja ni zuwa ɓangaren babban ɗan Hajiya, wato Kawu Ɗan Juma. A nan ne na kula cewa gidan ya fara cika da ɗimbin mutanen da ke tunkuɗowa don tabbatar da labarin da ya je musu. Ta cikin su na hango Gwaggo Lami, kuma kamar kowa a wajen idanunta cike suke da tsana. Wata irin tsana fiye da wadda na saba gani a wajenta tun tasowata. Sai da muka shiga ɓangaren sai Kawu Ibrahim ya ce in tsaya daga gefe, shi kuma ya shiga cikin ƙaton ɗakin da nake hango maza fala ciki. Na fahimci yawancin su manyan gidan ne, sai kuma wasu 'yan uwa na kusa. Daga inda nake tsaye jikina na ɗagawar kuka. Ina jiyo muryar Kawu Ɗanjuma yana faɗin waɗanda za su yi wa gawar wanka in an dawo da ita daga asibiti. Bayan wani lokaci mai tsawo sai na jiyo muryar Kawu Ibrahim. Ta yi magana, ban san me ya ce ba ko me aka ce masa. Amma lokaci ɗaya ya fito, sai kusan idanun kowa ya biyo bayansa suna kallo na. Jikina ya shiga bari sosai saboda kallon da kowannen su ke min. Kallo ne kamar na tabbacin cewa ni na kashe mahaifiyarsu. Zan iya rantsewa na ga hakan ƙarara. Daga nan Kawu Ibrahim ya kai ni zuwa can ɓangaren sa ya kulle ni a ciki wani ɗaki da yaransa ƙanana, ba kowa ba ne a gidan. Ya sani. Komai zai daidaita insha Allah Bintu, ki zauna a nan kafin in dawo. Ya faɗa kafin ya tafi. Ina iya jin sanda ya kulle ƙofar ɗakin sannan ya fita, sai kawai na silale ƙasa na ci kuka mai ɗimbin yawa har sai da hawaye suka kafe suka daina fitowa, sai ajiyar zuciya kawai, sannan kuma wani zazzaɓi mai zafi ya rufe ni. Bayan wani lokaci na kifa kaina a jikin bango, tunani da yawa na yawo cikin kaina, na yi na yi in gano dalilin da ya sa Anti Habiba ta ɗora min wannan mummunan laifin, amma na kasa. Dan kawai na ta ɓata rayuwata ne ko kuma wani abu ya faru tsakaninta da Hajiya. Duka biyun zai iya zama daidai, amma na ƙarshen ya fi ɗaukar hankalina saboda rashin shirin da ke tsakaninsu. Amma duk da haka na kasa tunanin wani irin abu ne zai faru tsakaninsu da zai kai Anti Habiba ga kashe Hajiya, kashe surukarta, kuma ta binne ni a cikin laifin. Tsawon zamana a gidan na yi ƙoƙarin binne komai na karɓi rayuwa a yadda ya zo min saboda ba ni da zaɓi. Amma abin da ya faru yau ya buɗe dukkan ramukan cikin zuciyata, ruhin da ke binne ya sake ruruwa ya kama da wuta. Kuma ina iya jin yadda yake ƙone duk wani sauran fata na da ya rage. Me yasa rayuwata take cike da ƙalubale ne? Me yasa kowa ya tsane ni? Ta yaya zan iya rayuwa mai kyau a yanzu? Ya Rabbi, na san duka duniya babu wanda zai yarda da ni a wannan al'amarin irin Anti Saratu. Ita kaɗai ce na san za ta iya tsayawa a gaban kowaye ta ba da shaidar da za ta wanke ni. Sai dai yanzu ta yi min nisan da ganinta zai mun wuya. Don watanni 6 da ta baya ta yi aure a can jihar Kaduna. Ba zan iya wannan halin ba, ya Allah ka taimake ni, ba zan iya ba. Zuciyata ta yi ta nanata haka kamar istighfari. Tsawon lokaci ina kwance a cikin ɗakin ina kallon ƙofar da ke kulle. Na san cewa ba da daɗewa ba Kawu Ibrahim zai dawo da bayanin da aka tattauna na yadda ƙarshen rayuwata zai kasance. Saboda haka na ci gaba da jira, ina kuma ƙoƙarin kar bacci ya ɗauke ni saboda zazzaɓin da yake cikin jikina. Ƙwaƙwalwata na ta juya yadda zamana yanzu a gidan zai kasance, don duk faɗin garin nan ba ni da wajen zuwa in ba babban gida ba. Amma yanzu rayuwa da mutanen da suka tsane ni tare kuma da abin da ya faru yau zai zama kamar yadda yaro ke hango jahannama ne. Tunaninka ne da yawa suka cika kaina, amma duk da haka bacci ɓarawo ya tsame ni daga cikin koginsu. Ƙarfe 3:15 lokacin da aka kai gawar Hajiya asibiti, lokacin sun ƙi tabbata sai da shaidar 'yan sanda, shi yasa ba yadda aka iya, dole abin ya kai gaban hukuma. Saboda haka Kawu Ɗanjuma ya ce Gaya musu ke da Habiba 'yan sanda za su zo gobe su tafi da ku, shine abin da aka sanar da ni. Ina zaune gaban kawo Ibrahim a lokacin da yake faɗin haka. Ya dawo ne ya tashe ni da tsakar dare lokacin 3:15. Yake gaya min labarin da na kasa fahimta. Don sai da ya kai ƙarshen zancensa sannan na ji ma'anar kowace kalma. Na bi ta kan fatata tana isa cikin ƙwaƙwalwata, za a kai ni wai ofishin 'yan sanda gobe. Kalaman suka yi ta maimaitawa a kaina amma suka gagara nutsewa. Abin da mamaki kamar mafarki, wai ni za a kai ofishin 'yan sanda gobe. Me yasa rayuwata take cike da masifa ne? Subhanallah. Wani yanki na zuciya ta yi saurin kwaɓata, kar ki sa damuwa a ranki. Ba wani babban abu ba ne, kawai za a yi muku wasu 'yan tambayoyi ne shikenan. Ya faɗa don kwantar da hankalina, amma kalaman suka tafi can bayan kaina suka yi matsuguni. Ban yi girman da zan iya tsallake maganarsa ba, amma rayuwa ta koya min wayan da na san me matsayin zuwa ofishin 'yan sanda a matsayin wanda ake zargi da kisa. Kamar a shafe mutum ne da gishiri sannan a jefa shi a cikin kejin mayunwatan kuraye. Na san baki wannan abin ba Bintu, sai dai abin da ya ɗaure min kai shine yadda kika ce Habiba ce ta kama ta dama kokon Hajiya da safen nan. Na san Habiba tsawon lokaci da aka auro ta gidan nan bata taɓa damuwa da harkar mutane ta wannan fannin ko da 'ya'yanta ne kuwa. A lokacin da mamana ke karɓar gabar mutuwa kuma ina riƙe da hannunta, akwai wani irin bugu da zuciyata ke yi a lokacin da kawu Yahaya ya zo sanar da mu rasuwar baba. Irin wannan bugun zuciyar yana nan a lokacin da na haɗa ido da Hajiya ranar da na nan, ba abin da ya canja game da bugun zuciyar. Sannan a yanzu ma da kawu Ibrahim mutum ɗaya ne da nake samun sassauci a wajensa ya faɗi wannan maganar. Irin wannan bugun zuciyar dai na sake ji, bugun zuciyar da kullum ke gaya min cewa wani shafi na ƙaddarar rayuwata ya buɗe. Idona ya sake cika da ƙwalla, amma me amfanin kukan bayan tun safe nake yin sa kuma babu abin da ya canja. Ina son ki gaya min gaskiyar abin da kika sani Bintu, da haka ne kaɗai zan samu ƙwarin gwiwar ci gaba da taimakonki, kuma idan akwai wani abu ma ki yarda da ni ba wanda zan gayawa. Kun san ma'anar kalamansa? Bai yarda da ni ba kawai shine kalamansa yake nufi. Da lokacin da na ɗaga ido na kalle shi, zargi ya haska sosai cikin nasa idon. Wallahi azim kawo, na san darajar rai kuma na san laifin kisa. Ba zan taɓa iya cutar da Hajiya ba ko me take min kuwa. Ina son ta da matsayin kakata da kuma mutum mafi kusanci da nake da shi a ɓangaren baba. Na san hukuncin kashe mutum wallahi kawo, ba zan taɓa iya kashe ta ba. Wannan tunanin ma bai taɓa zuwa kaina ba. A lokacin kukan da nake riƙewa ne ya fito cikin ‘yancinsa. Ya isa ya isa, ni ma na san ba za ki iya ba Bintu. Ki shiru komai zai daidaita insha Allah. Ya faɗa a hankali kamar bai yarda da abin da ya ce ɗin ba. Wani yaro Abdul ya zo neman ki ɗazu, amma kawu Bashir ya ce kar a bar kowa ya ganki. Ya faɗa bayan wani lokaci, sai na ji ƙarar wani abu ya tarwatse a ƙirjina da ya faɗi sunan mutumin da ya shigo cikin rayuwata ya karɓe ni da dukkan tabona. Ta yaya zan iya kallon sa a yanzu da wannan sabon taban da ba zai goge ba? Na san a lokacin kawu Ibrahim zai so sanin waye Abdul da kuma alaƙata da shi, amma ba haka ne mafi amfani a sannan ba. Ki ci wannan, na san ba abin da kika ci tun safe, ya faɗa yana miƙo min wani faranti a rufe. Sai sana ni ma na tuna ban ci komai ɗin ba tun safe. Na zame murfin a hankali sanda hoton wata damammiyar shinkafa da na san ta wajen zaman makoki ce ta ya fito. Na gode shine abin da na faɗa, hankali ina jan farantin kan cinyata. Zan yi dukkan ƙoƙari na in taimake ki insha Allah, ya sake faɗa kafin ya bar ɗakin. Sai dai wannan karan bai kulle ƙofar ba. Ina jin maganganun sa shi da Anta Hassana a ƙofar kafin su tafi. Wata kwalla mai ɗumi ce ta faɗa cikin abincin. Ba zan taɓa bari rayuwata ta guntule iya nan ba saboda zuwa ofishin 'yan sanda nan baya taɓa nufin dawowata. Ba wanda zai taɓa yarda Anta Habiba tana da hannu a lamarin nan. Dalilin da suke nuna sun fi tasiri kenan. Kuma dole in yi wani abu. Dole in yi dukan iyawata don in fita daga wannan hargitsin. Na ci gaba da cusa abincin cikin bakina yayin da kwakwalwata ke bincike cikin kaina neman mafita nake yi ko ta wace hanya kuwa. A lokacin da na kai lomar ƙarshe bakina a lokacin wani tunani ya darar min. Na danke farantin a hannuna zuciyata na maimaita shi kuma da kowane maimaici sai na ji ina ƙara yarda da shi, hakan za a yi kawai.
Na je farantin da sauri, sannan na lalubo ƙarshen atambata, na kwance ɗaurin kuɗin da nake tarawa tsawon watanni da na sake ƙirga su, sannan na mayar na kulle. Na ɗauki cikurkuɗaɗɗen hijabi na da muka sha duka tare na saka, sannan na nufi ƙofa. Na tura ta hankali, amma ƙarar net ɗin da ta cika tsakar gidan, sai dai da na tabbatar da wanda ya ji na tura. Sai da na tabbatar ba wanda ya ji, sannan na zura ƙafa na fita. Iska mai sanyi ta busa kan ƙafata sanda na fita daga ɓangaren, tunda gidan a rarrabe yake waje-waje, ba wanda ke damuwa da rufe ɓangarensa inda ya rufe ƙofar can waje. Ƙafata ba ko takalmi na dinga wuce tabarmin da aka jingine da kuma butocin da aka yi amfani da su da rana, babu kowa kuma ba ƙarar komai sai ta kukan gyare. Na yi ta tafiya a hankali har sai da na iso babban zaure da ke riƙe da ƙofar fita, an sanya sakata a tsakaninsa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shahararren littafi mai suna Bayan Na Mutu na marubuciya Aisha Shafi'i. Idan dai wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku bisalam, kwana lafiya.